Masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Asabar 2 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ne aka yi bikin buɗe ofishin ƙungiyar 'yan jaridan Afirka masu amfani da harshen Hausa a nan birnin Yamai. Shirya wannan biki ya samu halarta wakilin ministan sadarwa, musamman babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN, da wakilin gwamnan jihar Yamai da kuma baki da suka zo daga tarayyar Najeriya. A cikin jawabinta, shugabar wannan ƙungiya Maryam Lawali Sarkin Abzin ta kai gaisuwa da jinjina na musamman tare da kyakkyawan yabo ga magabatan koli na ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP General de Brigade Tchiani Abdurrahman, da ya dage ya kahe ya sa baki har aka samu ita wannan ƙungiya ta girku ta zamna da ran da kamar yadda ake buƙata.
Lalle yau abin murna ne, ƙungiyar nan ta samu wuri, ta samu wato mazauna a nan babban birnin Yamai. Kuma makasudin buɗe wannan gidan ƙungiya, ko na ce siège a turance, tun da mun ka yi forum da shugaban ƙasa mai girma General Abdulrahman Tchiani a ƙarƙashin jagorancin CNSP, Majalisar Ceton Ƙasa, babanmu wanda ya san ciwon talakawan Nijar, ya san ciwon ƙasar ma da kanta. Wato ya kamata a ce mun yi magana akan ƙoƙarin da ya kawo a tare da wannan ƙungiya, a tare da ma 'yan jaridu gaba ɗai na duniya, ba na Nijar ba, da ya ba ma muhimmanci. Kowa ya sani shugaban ƙasa General Brigadier Abdulrahman Tchiani yana ba ma 'yan jarida muhimmanci, yana ba kalmominmu na gida muhimmanci. Bai taɓa yin magana da turanci ba bai saka Hausa da Zabarmanci a gaba. Sannan sauran kuma yaran, idan aka zo gidan talabijin na ƙasa, za a yi na buzanci, za a yi na gurmanci, za a yi na barbarci, na tubanci duka. Shugaban ƙasa ne wanda yake so a dinga kama al'adu na ƙasa, a kama kalmominmu, yaranmu na gida, wanda tun kakannin kakanninmu mun zo da aka aye mu mantar da yaranmu a cikin ƙasa. Muna so a ba ma yaren Hausa ya zamanto na farko a cikin ƙasa, yare na farko a buɗe makaranta. Ko da ke minista duk yayi maganan nan, ana shirin buɗe makarantu na ɓangaren koyon Hausa, Zabarmanci, Buzanci da komai irin da duk yarurrukanmu na cikin ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar. Domin kalmarmu ta gida tana da muhimmanci, saboda mu kai saƙo inda muke son talakawanmu da ba su yi karatu na cikin jeje, na cikin daji. Ba lalle ba ne dole karatu yana da muhimmanci mutum ya iya turanci. Eh yes, mun yarda, kuma su suka rene mu, amma yanzu lokaci yayi da mu za mu tashi mu yi zaman tsaye, mu rena kanmu da kanmu a jamhuriyar Nijar, mu riƙe kalmominmu na gida, yaranmu na Hausa, kalma Hausa da Zabarmanci. Kalma ta zo na farko Hausa, domin ita ce duk duniya ta riga ta shiga ita. Zabarmanci a sake dawowa da shi, a rubuta ma in ma leta za a yi, in menene, komi da Zabarmanci da Hausa da Zabarmanci. Wannan shine dalilin kafa wannan ƙungiya. Ƙungiya ce ta 'yan jarida na Afirka masu amfani da kalmar Hausa, amma ba daga nan ta tsaya ba Hausa kawai, da sauran yaranmu ma na jamhuriyar Nijar. To baya da shi za mu sake dawowa a ɓangaren shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdurrahman Tchiani, a dangance da canze-canze da sauyi da ya kawo tun daga hawansa 26 rada aka yi juyin mulki zuwa yanzu. Kowa ya ga a ƙas ganau ne ba jiyo ba ne irin ci gaba da aka samu a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. A matsayina na shugabar wannan ƙungiya ta 'yan jarida na Afirka masu amfani da harshen Hausa, kuma ba ni kaɗai ba, kowa ya gani.
Da yake magana a wajen wannan biki, babban daraktan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN, Alhaji Abdullahi Kulibali, ya ba ma shugabar wannan ƙungiyar Maryam Lawali Sarkin Abzin yayi da ta samu fasa'ar kafa wannan ƙungiya, fatan kuma hakan zai taimaka wajen haɓaka harshen Hausa da kuma ci gaban ƙasar Nijar baki ɗayanta. Daga nasa ɓangare, wakilin gwamnan jihar Yamai shi ma ya yi fatan wannan ƙungiya ta dage domin faɗakar da al'umma, sannan kuma ta taimaka wajen bunƙasa ci gaban ƙasar tamu.
Da farko dai ina farin ciki da murna da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan ranar da ita ƙungiya ta Afirka mai amfani da harshen Hausa ta shirya wannan, ta tsara wannan taro, inda dai kun gani 'yan jaridu na ƙasashen waje, musamman ma na Najeriya, ga su nan sun zo, tabarkalla, kuma muna musu marhaban. Muna musu marhaban kuma muna fata yanda Allah ya kawo su lahiya, ya maida su gida lahiya. Muna godiya da wannan tawaga da suka aiko domin ƙarfafa danƙon zumunci da yake tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan ƙungiyar Afirka, 'yan jarida na Afirka na ƙasashe guda 11, lalle kam abu ne mai muhimmi na gaske, domin duka dai kuna iya shaida yau kun ga dai mugun aiki da jaridodi na Turawa suka mana a cikin ƙasashen Sahel da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Ba sai na ba da bayani ba. Kenan daidai ne wannan ƙungiyar da aka kafa lalle kam ta yi aikinta yadda ya kamata. 'Yan jarida namu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje na Afirka su ma su lura da cewa aikin jarida fa ba wasa ba ne. Ɗan jarida kamata ya yi in yana ba da labari ya tatse, ya san menene gaskiya, ya san meye ƙarya a ciki. Amma ba ka je ba kana faɗan abin da bai kamata ba, abin da ya shiga kanka don an biya ka, ko kana nema kama ka sa wa'ansu su ji daɗi. Ba wannan ba ne aikin jarida. Aikin jarida aiki ne na gaskiya, kuma ɗan jarida duk inda yake ya kamata a ce yana son ƙasar shi. Yana son ƙasar shi, yana gurin ƙasar shi. Tunda yau dai fiye da shekara guda ita majalisar ceton ƙasa ta sojoji, kamar yadda Hajiya Maryam ta faɗi ɗazu, kun ga dai ƙoƙarin da suke nan suna yi wajen tsare ƙasa, security kenan, wajen abubuwa iri-iri, in abin likita ne, in abin abinci ne, cimaka, in abin man fita ne, ta faɗi ɗazun nan, in kuma wurin fuskar gine-gine, tunda kuna tune abin bai jima ba an rage kuɗin siminti sosai. To, kamata yi wannan jan ƙoƙari da majalisar nan take yi daidai ne a kama mata a cikin halshoshinmu na Hausa da Zabarmanci da sauransu. Don yanda Hausawa suka ce gani ya hi ji. Kuma talakoki da suke daji da suke cikin karkara, in suna jin labari a cikin halsoshinmu sun hi ganiya. Ba a ce ka a yi Turanci ba, amma ya kamata yanzu a ce da halsoshinmu ya kamata a yi aiki. Don shi da gwamnati ma ta ɗauki mataki wanda gaban nan za a koya halsoshinmu, Hausa da Zabarmanci da sauransu, a babban lakwal da take nan ƙasar Yamai ta jarida. Wannan ina ji wannan shekarar ma ta bana za a fara. To, a ƙarshe dai ina murna kuma ina fatar Wannan ƙungiya ta 'yan jarida na Afirka masu aiki da harshen Hausa, ina fata Allah ya sa aikin da za a yi aiki ne wanda zai sami ya yi nasara don ƙasashenmu su samu su ƙara ci gaba.
Sunana Gimbe Koshe Raju, mataimakin magatakarda na babban birnin Yamai, jihar Yamai. Don ku na wakilci gwamnan jiha na Yamai da Allah bai bashi ikon zakkuwa wannan taron ba. Kuma za mu amfani da wannan zakkuwa tamu mu miƙa godiya ta duka al'umma Yamai da kuma shugaba Gouverneur Général de Brigade Asuman Abdu Haruna. Babban farin ciki na gare mu da yau a ce wannan ƙungiya taku cibiyarta tana nan cikin garin Yamai. Mun yi murna ƙwarai sosai. Wannan ƙungiya taku lalle kamar yadda president ta gai da ɗan jima kaɗan, kwanakin baya kun yi babban forum, babban gamuwa wadda ta sa 'yan jarida na ƙasashen waje da mutane masu daraja sun kawo wakilci wannan forum da kun kai. Wannan forum mun kallace shi, duka duniya ta kallace shi tunda abana da an kai shi kai tsaye, kowa na saurare. Don ku wannan ƙungiya taku ta samu karbuwa. Shine muna muku fatan alheri, muna muku fatan Allah ya ƙara riƙa, Allah ya sa kuma yadda kun ka soma da gaskiya kuma ku ƙare cikin gaskiya cikin wannan aiki naku. Abu na biyu shine sai in ce lalle kamar yadda ta gai shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, Allah ja jagoranci. Tun da Allah sa sun ka ɗauki jagorancin wannan ƙasa, kowa ya gani, sun kama halusanmu, maganganunmu da gaskiya. Shi yasa duk abubuwan da ake yi za ka ganin ana yin shi da yaren cikin gida don saboda 'yan ƙasa su san menene a cikin wace tahiyya ta ake. Kuma wannan shine jagoranci. Don da an kawo turanci, turawa sun kawo mana wannan abin na don su raba mu da inda mun ka fito. Me an ka yi shi a yaren cikin ƙasa, 'yan ƙasa za su ji, za su gane menene ake ciki. Wannan aikin tun da sun ka zo shine suke yi.
Bura Tanja, wato kanan tsohon shugaban ƙasar nan Tanja Mamadu, na daga cikin manyan baƙin da aka gayyata wajen bikin buɗe wannan ofishi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
'Yan jarida masu amfani da harshen Hausa, Allah ya ba ku harshe wanda yake da tasiri a cikin ƙasan duniya. Duniya yau muna da harshe kala-kala 70,250. Harshen Hausa yana cikin harshuna na 11 wanda suka yi girma. Kenan za mu kama wannan harshen kuma mu tahi da mu da ku da gwamnatin President Tchiani. Don mi President Tchiani ya riƙe muku har kuka zo wannan lokacin? Bahaushe yake cewa kukan kurciya jawabi ne. Ya kamata ku zauna ku ce a ɗan talikin nan shekaru da yawa muna nema mu yi haka kin bai yi ba, don mi shi a lokacin shi ya yarda aka yi haka. Kenan akwai magana, akwai abin da yake so ya yi ga harshen Hausa da sauran harshen Zabarmanci da sauran. Yau kun san wata 15 ƙasanmu ya ɗauki hanyar incin kai. Wannan tahiyar da muke yi ta yanzu ba a maido ta baya. Kenan duk 'yan ƙasa waɗanda suka san ba su jin daɗin tahiyar nan, kenan suna da aiki a gabansu.
A nan ne nike yaba wa shi General Tchiani da ɗiyan uwansa da gwamnatin shi ga duk abin da Tanja ya shuka yau shekara 16, waɗansu suka toye suka cicira, wannan tohon yana nan yana hutowa, kuma muna nan muna cin amfanin shi. Kenan duk waɗanda yau a Nijar suke goyon shugaba tsohon shugaban Tanja Mamadu, ya kamata su tsaya su kama wa sojawan nan, don shi ne manuhan shi, incin kai. Ya gwada kowa ya sani, kun gaya ko ina an ji. Amma tahiyar da muke yau, 'yan jarida waɗanda suke Afirka su gaya duniya ga cewa ƙasar Nijar ta ɗauki hanya wanda ba za ta dawo ba a baya. Kuma duk muna roƙonku, ku na Afirka, ku na Nijar, ku zo mu kama wa sojan nan. Akwai abin da muka hanga alheri ne.
A ci gaba da rangadin take yi a cikin ƙasa, tawagar hukumar tsare-tsaren hajji da umara KOHO ta isa cikin jihar Dosso, inda take wannan rangadin don wayar da kan al'umma akan wasu sabbin matakai da hukumar ta KOHO ta ɗauka tare da haɗin gwiwar hukumomin ƙasar Saudiya. Ba don komai ba don saboda a ƙara inganta aikin na haji kamar yadda ya yi kyau bara, to shekarar ta bana ma ya yi kyau fiye da yadda ake zato. Ga ƙarin bayanin da sakatare janar na hukumar ta KOHO ya yi a wajen wannan taro a can Doso.
Yau mun zo Doso kamar yadda muka gai bisa aikin haji muka zo. Mun tura mission ko ina koho an ta yi duk jihohin Niger dan a haɗu da masu agence ko wakilansu waɗanda suke cikin kasanmu duka gaba ɗaya, kuma a haɗu da malamanmu, kuma a haɗu da waɗanda masu niyan zuwan haji ko masu niyan su kai danjinsu ko makarrabansu a haji. Mun zo mu gaya musu aikin haji akwai gyara da aka kawo cikin tahiya, tunda manasik in abin da ake yi can ba su sacewa, tun lokacin Annabi Ibrahim su ne ake nan gayi. Me cikin sare-saren aikin haji cikin tahiyan nan duk shekara akwai wasu gyaran huska da ake kawowa, dan shi ne muka zo mu gaya ma mutane, mu gaya ma al'umma, mu gaya ma malamanmu. Cikin wannan tahiya da muke mun buɗe rubutun alhazai le 30 September muka buɗe shi, muka ce mutane suna da wata 3, kamar watan ukun zai kare le 31 December. Watan December insha Allah, in Allah ya kai mu rana 31 za mu sai da wannan rubutun. Ba daga gare mu ba ne, tunda Saudiya ma suna so a ba su lokaci dan a shirya zuwan alhazai. In su gaugawa ba mu rubuta ma alhazanmu, ko da sun zo da kuɗinsu daga baya yana yiwa ba su samu wuri. Kuma muna kira ga masu so su yi haji ko waɗanda suke da niyya su biya ma mutanensu, su yi gauga su yi musu takardun fasfor, su gyara takardunsu a samu a yi musu fasfor, tunda ko kana da kuɗinka in baka da fasfor baka samu visa, baka iya zuwa aikin haji. Waɗanda ba su da lahiya muka ce in za su taya, surtu masu tension ko diabetes, su kai magungunansu, su kai ordonnance insu. Yana yiwa in ka kai magani baka da ordonnance wanda likita ya baka, yana yiwa a tume ka a ce kana so ka sa wasu magunguna a Saudiya. Mata masu juna biyu muna ce musu kai aikin haji akwai wahala ciki. Aikin haji mun ga bara wasu sun tai sun zub da ciki, wasu suka tai suka yi aihu. Bai kamata ba mace in ta kai wani wuri tana da juna biyu ta shiga cikin wannan aikin haji, ya kamata ta kiyaye ta bari shekara mai zuwa ta yi. Ba dole ba ne ta ce ni sai na ta yi a Makka in aihu, in ce mata El Makka ko in ce mata Makka ko Madina. A ba haka ba ne, wannan ba tabi'a ta kware ba ne. Kuma sunan Niger, mu kiyaye sunan Niger. In mun ta yi mu 'yan kasa muke, mu yi ma kasan mu addu'a, mu yi ma kanmu addu'a, kuma mu yi ma iyalanmu addu'a. Shine bayanin da ya kawo mu a Doso, kuma ko ina mun yi irin wannan bayanin insha Allah.
Daga Doso mu dawo nan birnin Yamai, inda a ci gaba da ba hukumomin koli na ƙasar nan haɗin kai da goyon baya da al'umma ke yi, to jama'an unguwar Kallai Plateau a nan birnin Yamai ɗin suka yi wani taro inda suka jaddada goyon bayan su ga magabatan ƙasar nan, sannan kuma suka yi amfani da wannan dama domin gabatar da wasu koke-kokensu waɗanda da zaran an samu an shahe musu hawaye, to ba shakka rayuwarsu za ta inganta fiye da yadda ake zato. Ga ƙarin bayanin da wata mata wadda ta kasance kakakin al'ummar ta yi.
Mu abin da akukan mu Mazakallai Falato, ba mu da likita, kuma ba mu da lakwal, yara na wahala. Bale dai ga rani muna wahala sosai, kuma ba mu da kasuwa. Awo. Cani shi diba muna, shi ko shi gani harkar nan wadda take. Allah shi sa muna hannu, shi ko shi sa muna hannu, mu ko mu samu mu daga. Wanda kowa ya tashi mun san shina iya shi shina yi muna gani shi, mu ko muna so mu ko shi muna. Abinda an batun Mazakallai Falato kenan.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu bi iznillahi zan sake.